Zakzaky in yana kusa yana saurare na ya ji da kyau, in ƙarya ne ya ji tsoron Allah ya zo nan ya ƙaryata, in kuma a ƙasa da yake gani muna nan muna jiran shi, muna nan a wannan markas ɗin. Wato a lokacin da gwamnatin Iran ta kafu, aka sa mata gwamnati ta gwagwarmayar addinin musulunci a wajejen 1978. A daidai wannan lokacin ƙungiyar MSS, wato Muslim Student Society, wadda ita wannan ƙungiya an kafa ta kwatankwacin 1958 aka kafa ta. Kuma wannan ƙungiya kusan babu makaranta ko gari da zaka je baka same ta ba. To ƙungiyar MSS a 1978 ɗin nan sai ta shawara, sai aka tura wasu wakilai daga MSS su je su wakilci MSS ta ƙasar nan wajen yi wa Iran murna sun kafa gwamnatin musulunci. Domin abin da aka kira kenan, ita kuma MSS ƙungiya ce ta musulunci. To daga cikin wakilan nan da aka tura har da Zakzaky, a lokacin yana ɗalibi a ABU. Da suka je suka yi tayin murna suka dawo. Na daga cikin abin da yake faruwa in kuka je ziyara Iran, za a rinka yawo da kurin manya-manyan malaman ƙasar, kuma za a ainihin yi ƙoƙarin jan hankalinku zuwa ga mazhabar Shi'a. In an kai kurin manyan malamai na ƙasar, ana zaunar da ku, in ku ba 'yan Shi'a ba ne sai ka ji shi wanda ya kawo ku yana cewa malamin mukhalifi, mukhalifi, saboda Farisanci yaren Iran ya haɗe da Larabci. Don haka mukhalifi wato wanda ba aƙida ɗaya ake akai ba. Don haka sai wannan malami da aka ziyarce shi ya ƙoƙarin jan hankalin wannan baƙo zuwa ga aƙidar da yake akai. Malam Jibril, limamin masallacin Farfaru da ke Sakkwato, na ɗaya daga cikin shaidu akan haka. A Zaria ɗin nan a Babban Dodo ya faɗi haka, ina nan da kasusuwan kuma a gabana aka yi wannan abu. To a wannan lokaci ina son ku fahimci cewa a ƙashin gaskiya Zakzaky turun jahili ne.